سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، يومنا 5 ga watan Sha'ban, shekara ta 1447 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya daidai da 24 ga watan 1, shekara ta 2026. Muna cikin littafin Hada'iqul Mawaddatu war Rahma min hadayin Nabi sallallahu alaihi wa sallama ma'a zawja. Littafi ne da yake jero mana haƙoƙin mata akan mazajensu da kuma sunnonin da Annabi ya koyar, yadda Annabi ya koya mana zama da mace, zama da iyalinka, zama da matarka. Koyarwar Annabi yake koya mana yadda Annabi ya zauna da iyalan gidansa. Malam ya ce za mu tashi yau albabu sani, babi na biyu, sunanun fil it'am wa sharab. Ga wasu sunnonin da aka koya mana, da Annabi ya koya mana, an gane, dangane da zamantakewa da iyalinmu, fil it'ami, wajen ciyar da matarka, wa sharabi, da shayar da ita. Za a koya ma wata sunna, an gane, da sunna ce wannan ba wajibi ba ne, wannan ba wajibi ba ne mai gida yi abin da za mu jero yanzu kuma, amma yana ƙara danƙon ƙauna da soyayya, an gane, da daɗin zamantakewa, kuma koyi ne da Sayyidina Rasulullah. Shine ka ciyar da matarka abinci da hannu, ka ringa ɗauka da hannu kana miƙa mata tana ci, kana sa mata a baki. Mun yanzu sai muga kamar wani abu ne sabo, ko ba ma yi Bahaushe, dan shi ga Bahaushe sabo ne, tunda bai san wannan ba. Ya ɗau ruwa ya miƙa mata ta sha, na fata an gane ko, ta sha, ta sha, ta sha, kamar da zaka ba wa yaronka, kamar da kake ba wa yaronka abinci. Malam, wannan sunna ce, an gane ko, da take ƙara danƙon ƙauna da soyayya. Annabi yana yi, ita za mu ji yanzu malam. Da Allah ana ganewa. Malam ya ce da'amu zaujati, ciyar da matarka, ba wa matarka abinci biya duka da hannunka. Ai kaji, ba wai ka kawo gida ka bayar ba, dama wannan wajibi ne. Kawo matarka abinci, ciyar da ita abinci wajibi ne. Wannan miƙa mata da hannunka a bakinta, mala ya ce fi'ilun saghirun, malam aiki ne ɗan gangani, haka muke ganin sa fi ainin nasi, a idan mutane, lakinnahu azimun, amma babban abu ne mai girman lada inda Allahi, a wajen Allah. Amma fa idza qasada bihi mar'u wajhahul karima, idan Ubangiji ya nufi fuskar Allah da abin, inda ya ka nufi fuskar Allah da abin, dan me ka ce wance zo zo in baki abinci, ka ɗau abincin nan kana miƙa mata tana ci, kana ɗiba kana mulmula mata kana tana ci, kan nufi kana yi ne dan koyi da Annabi, dan ibada ne, malam lada ce, aiki ne babba. Amma kai ma ka ɗauka kamar wai al'ada ce haka ko wani abu ne na soyayya, ba za ka samu wannan ladan ba malam. Ƙanƙanin aiki ne, tunda wani abu ne mai wahala. Dan Allah kana miƙa matarka abinci, wani abu ne? Ba wani abu ne mai wahala, amma kuna ji ina da girman lada a wajen Ubangiji subhanahu wata'ala. Domin me? Wa qad qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce wama anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu. Kaji fa wannan amine malam, domin min shay'in aka ce malam, ita na kira tufidul umuma, shine daɗin fahimtar malam larabci da usulu. Wa ma anfaqtum min shay'in, da abin da kuka ciyar da iyalanku ko kuka ciyar da shi ga kowa ma, an gane, duk kankantarsa, duk girmansa, duk kankantarsa, fa huwa yukhlifuhu, Allah zai mayar ma. Allah sai Allah ya dawo ma da linkin balinkin abin da ka ciyar da abin da ka bayar. Ku kalla mana, ya ce faj'alan nafaqata, an Allah madaukakin sarki ya sanya ciyarwa min abawabil ajri, yana daga cikin ƙofofi na samun lada. Ciyarwa tana daga ƙofofi na samun lada. Wannabiyu, annabin mu sallallahu alaihi wa sallama, ja'ala, shi ma ya sanya hattal luqumatu, ko ka ce hattal luqumata, ko hattal luqumati. Wala yana da wajahu uku, duk wanda ka faɗa malam ba kai kuskure ba, an gane, yana da wajahu, yana da li'irabi, ya halatta malam. Hattal luqumatu, annabi ya ce hattal loma, hattal luqumata, hattal luqumati, hatta loma.
Tada'uha allati tada'uha, wacce kake sa ta fi fami zaujatika, a bakin matarka, sadaqatan, annabi ce ladan sadaka Allah zai baka. Allah mala haka ga sai ka kulla niyyar. Haka annabi ya ce sai ka kulla niyyar sai ka samu wannan ladan da aka ce idza qasada bihal mar'u wajhahul karima. Yanda kake ba matarka abinci, idan ka kulla niyya kana yi ne dan Allah, an gane, kamar yadda annabi ya faɗa, ya ce to Allah Maɗaukakin sarki zai baka ladan sadaka. Haka annabi ya faɗa, za mu ji hadisin. Ya ce to dan Allah fa kaifa idza kana ma'aha kalimatun tayyibatun, to kuma yaya ma idan ka hada lokacin da kake bata lomar, ka hada kuma da maganganu masu daɗi na ƙauna da soyayya, wa nazaratun haniya, ka hada da wani kallo na soyayya malam, an gane, karɓi shakuwata, karɓi masoyiyata, kana faɗan wasu kalmomi na soyayya da wani kallo da kake mata malam na ƙauna. Malam ya ce ya kaga wannan kuma hazal amalu, idan an sami irin wannan aikin, ga miƙa loma a baki, ga kalmomi da kake faɗa na soyayya, ga kallo da kake yi na ƙauna da soyayya, malam ya gari su fi kalbiha, zai dasa a cikin zuciyar matarka sha'urar inayati wal ihtimami, za ta rinka jin akwai kulawa da damuwa da ita. Wallahi sai Allah ya sa mata wannan sha'ura din, sai ta rinka jin a jikinta, an gane, sha'urar inayati wal ihtimami, akwai damuwa, sai ta rinka jin akwai kulawa da damuwa, an gane, da kake mata. Wa yamsahu an nafsiha ta'abal ayyami, wallahi sai ya share mata, sai ya share daga zuciyarta ta'abal ayyami, wahalhalun rayuwa, sai ya shafe duk wahalar ta ji malam, ta ga wahala take ta yi, ta yi shara, ta yi wanke-wanke, ta yi mai, ta yi wanki, ta yi guga, ta yi girki, yau da gobe ne fa kullum sai ta yi wannan. Yayin da kai mata irin wannan lomar kake mika mata, kana kaya mata kalmomi na ƙauna da soyayya, wala malam duk sai ya tafiyar mata, sai ya yi deleting, sai ya goge wannan wahalhalun rayuwar daga jikinta, daga rayuwar, daga zuciyarta. Wa yush'iruha, sai ya sa mata tana jin bi annaha laysat mujarrada rafiqati darbin, wallahi sai ya ji a zuciyarta tana jin ita fa ba abokiyar kace ta zama ba kawai ta dan wani lokaci, shine ta kan hanya. In an ce rafiqata darbin, yanzu duk wani abokinka, duk wani wata mace da za ku haɗa ta kan hanya ko a mota, da Allah ba rabuwa za ku yi ba. To ita ji a ranta ita ashe ba abokiyar zaman ka bace ta rabuwa, ba abokiyar zaman ka ce ta kan hanya ba wacce za ka haɗu da an jima za a rabu. Sai ta ji a ranta kai fa abokin zama ne, ita ashe ka ɗauke ta abokiyar zama ta dindindin. Haka za ta ringa ɗauka. Bal ga abin da za ta ringa hararowa a ranta, habibatun, ita ashe masoyiya ce, mukarrama, abu girmamawa. Haka za ta ringa ji a ranta, ashe ita habibatun masoyiya ce, mukarrama, abu girmamawa. Wa min fiqhi hayati zawjiyya, malam yana daga fiqhu, an gane, na rayuwar auratayya, an yaj'ala ar-rajulu, mutum ya sanya min adatihi, kamar da wannan abin ya zama al'adarka, an yi tsaye mazaujatahu a hayanan biyadihi. Lalle ana so ka ringa ciyar da matarka abinci wani lokaci, ba wai kullum ba. Ita ma haka wani lokaci ta ringa baka abinci, malam bari bari sweetie, masoyina, na fata an gane, eh yau ni zan baka abinci. Kai ma ka ce ah yau sweetie, ni ma ni zan baki abinci na malam, an gane ko, ni zan baki abincin nan. Ka ringa ɗauka kana bata, ka ringa a hayanan ana buƙata biyadihi, da hannunka malam za ka ringa bata. Liyakuna zalika lughatan samitatan, hakan wani yare ne malam, ba na magana ba ne yaran. Malam ya ce wani yare ne na shiru. Ka san ma'anar yaran? Taqulu, sannan kake bata abincin nan ko baka magana, ka san abin da bata abincin yake nufi? Anti minni bi makanin, anti minni bi makanin, anti minni bi makanin. Haka wannan sa mata bakin a baki abin da yake nunawa kenan, hakika ke kina fa da matsayi a wajena. Haka ne, haka za ta fahimta, ba sai ka faɗa ba. Ba ta wannan abinci da kake yi, abin da za ta ringa hararowa a zuciyarta, lallai kamar kana cewa da ita ne, kin ga wallahi kina da matsayi a wajena, ke kina da matsayi a wajena. Haka za ta ringa ji a ranta mala. Qala rasulullah, malam ya ce ga hujja, annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce Walasta tunfiqu nafaqatan, hadisi ne dogo. Annabi ya ce babu wata ciyarwa da za ka yi tabtagi nafaqatan. Malam, idan an yi na kira yufidul umuma, in lokacin da kaga an yi na kira walan tunfiqa nafaqatan, duk ciyarwar da za ka yi duk kankanta ta, haka ake nufi a nan. Babu wata ciyarwa da za ka yi, in ji annabi ya ce duk kankantar ta, tabtagi biha wajha Allahi, da ka nufi zatin Allah da ita, da ka nufi fuskar Allah da ita, illa ujirta biha, sai an baka lada wallahi. Rantsuwa fa annabi ya sa lan allati tufidu me, an gane ko, da tufidu me, tufidu dawama ko, ina fata an gane, wal me wal abadiyya in ji wasu, da take nuna ainihin wato dadewa akan wannan abin, ko take nuna tabbaci na gaske. Sai ba an baka lada, in ji annabi. Sai annabi ya ce hatta luqumatu, har loma kai taj'aluha, kaji fa ga hadisin annabi ya ce har lomar da za ka sanya ta fi imra'atika, a bakin matarka. Kaga wannan yana nuna ma ba abinci da za ka kama ta rinka ci ba ne, ka ɗauka da hannunka ake nufi, ka rinka sa loman nan a bakinka. Annabi ya ce wallahi sai an baka lada. Ba ciyarwa ake nufi ta ka kawo abincin gida ba, kawo abincin gida ka ciyar da matarka ya wajibi ne daman. Wannan ɗauka ka rinka mulmulawa kana sa mata a baki, shi kuma wannan sunna ne. Annabi ya ce har abincin da zaka sa wa matarka a bakin ta, Allah zai baka lada malam. Ai illa ujirta, sai an baka lada. Yarshidu, annabi yana koyarwa ne, annabi yana koya mana ne, annabi yana nusatar da mu ila anna abasada suwaril ihsan, mafi kankantar wani nau'i na kyautatawa laha ga matarka wazanon, malam yana da ma'auni inda Allah, a wajen Allah yana da daraja a wajen Allah. Abinda hadisi yake nuna mana kenan, mafi kankanta kyautatawa, domin ɗaukar abinci ka rinka sawa a bakin matarka, in kai tsaye kai nazari, wallahi mafi kankantar kyautatawa ne. Domin ta yi kyautata da kai mata babbar kyautatawa da ka mata abincin ai ko da su nama ko da menene, a wannan ya fi ɗauka kuma ka bata a baki, tunda wancan da gumi ka je ka sha wahala ko ka ci wahala, kai menene, kai menene, ka ɗaɗɗako ka kawo, duk wannan ya fi nauyi, ya fi girma a kan ɗan ƙanƙanin alherin da za ka yi ɗauka kurin ka rinka sa mata baki, kana ɗauka kana sa a baki. Dan Allah kana ganewa? Annabi yana nuna mana mafi ƙanƙanta alheri da za ka wa ya mace lahu laha ko wazanon inda Allah, yana da daraja a wajen Allah. Kai hatta law kanat luqmatu khubzin, hatta loma gurasa, hatta loma gurasa ita ce mafi kankanta kyautatawa ce. Idan ka ɗauka, an gane, ka soka a bakinta, ka sa mata shi a bakinta, akwai lada. Haka annabi ya ce. Wa hadha yurabbi zawja, wannan yana tarbiyantar da ɗa namiji ne, an gane, mijin aure, alagitinami kullu fursatin. Kaga ana son ya ringa amfani ko ya rinka ribatar, shine igtinami, ya rinka ribatar duk wata dama, li idkhali sururi, duk wata dama ya rinka ribatar ta dan cusa farin ciki, dan shigar da farin ciki, an gane, ala qalbi zawjatihi, a zuciyar matarsa, biniyatin salihatin, da niyya kyakkyawa. Wallahi abin da hadisin yake koya mana kenan. Hadisin yana tarbiyantar da kai, ya kai magidanci, ya kai mijin aure, an gane, duk wata hanya da za ka ɗan karɗaɗa ka san ka ainihin cusa farin ciki a zuciyar mata ka kai, in dai za ka yi da niyya kyakkyawa akwai lada. Da Allah jama'a, ya muke bakanta mata mu suna nan da yawa wallahi. Akwai mata da ta ce shekara 25 yau tun da aka yi wannan zamantakewan na farko, ko shekara ta ce ba su yi ba. Yau shekara 25 kullum a cikin kuntaka mata bakin ciki yake. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta ce wallahi ta rasa yadda za ta yau kawai ba ta shawara ta ƙarshe a rayuwa. Ta yi, ta yi, ba ta taɓa yin wani abu ya yaba mata ba. Haba dan Allah, a shekara 25 a ce ɗan adam bai taɓa ma abin da zai faranta ma ba. Kai ko wani irin ɗan adam ne? Wani irin ɗan adam ne kai? Ba kwana fa 25 ba. Wani irin ɗan adam ne kai? Allah ya sauka. Na ce ki je a ci gaba da haƙuri da addu'a, mu koma ga Allah ya ta addu'a mu gani. Wallahi malam ta bugo mun ta ce alhamdulillah yanzu Allah ya yi. To kai ko duk abin da ake kaiwa Allah kuka ai zai ji.
Insha Allah na je ki rinka tashi tsakar dare kina ga Allah, domin daidai lokacin da Allah yake saukowa ne, kuma yana ji, dan shelatawa yake, man yad'uni ko man yad'uni, wa man yas'aluni wa man yastaghfiruni. Ka lalubo wannan lokacin baka dace ba, malam zai wahala. Allah zai wahala. Garanti ne ba, hadisi ne gangariya ba, Imam Bukhari ya fitar da shi, ayyuma da yawa sun fitar da hadisin. Man yad'uni wa man yas'aluni wa man yastaghfiruni. Can ina cewa fa ufame fa ulihi, ko an gane, fa ujiba lahu, an gane, fa aghfiru lahu, ko fa aghfira lahu, fa udiyahu, ko fa udihi. Ya halatta malam alahu kace fa udiyahu ko fa udihi. Wala malam an dace, haka za ku rinka yi, a rinka haƙuri. Wa kada qarana nabiyyu, ku kalla ya bayin Allah, annabi ya gwama bainan nafaqatil kabira, tsakanin ciyarwa babba, wal luqmatis saghira, da kuma me, da loma yar kankanuwa, fil ajrin alada. Domin cewa ilan tunfika nafaqatan, to da ciyarwa babba ba ce ita kaɗai bace take da lada. Shine irin abincin da kake kawowa kiriga kiriga, ba shine kaɗai yake da lada ba. Aka ce hatta loma da za ka ɗauka ko so ɗaya ka sa baki matanka a baki, an gane, ka faɗa mata kalmomi na soyayya malam, ka ɗan rungume ta, ka yi mata kiss, ko daga nan ka tsaya, lada ne malam mai yawa. Kuma ka cusa mata farin ciki ko ka shigar mata da farin ciki ko saboda mai liya dulla. Kun gane wannan karatun? Malam ya ce dan annabi ya nuna mana ne ala anna qimatal amali, ƙimar aiki inda Allah, a wajen Allah, bin niyya, da niyya ne malam, la bi hajmihi, ba da girman sa ba ne. Hadisin yana nuna mana, annabi yana nuna mana shi lada a wajen Allah da ake samu, ana samun sa ne da niyya kyakkyawa, ba da yawan aiki ba ne, la bi hajmihi ne. Domin me? Ai da sai a ce sai in kai aiki mai yawa, ciyar wannan da kake na buhunhuna da kake kawo mata na abinci, nan ne zaka samu lada. Sai aka ce hatta luquma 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 loma kawai ka wannan dan kankanin ciyarwa ce da zaka ɗauka ka sa wa matarka a baki, aka ce da lada. To ya kuma babban? Haka ake so a nuna mana. Wa fi biyuti sahaba, malam ya ce a gidajen sahabban annabi radiyallahu anhum kanat hadhihi sunanu hadiratan. Yace wannan sunna ta miji ya ba wa matarsa abinci, an gane, aba ce malam mai wanzajjiya, aba ce wacce akwai ta a gidajen sahabban annabi. Sai ko gidajen Hausawa da babu, ko ba haka ba ne? Gidajen Hausawa babu wannan sunnar, akwai ta gidajen annabi. Ya ta'imur rajulu, yut'imur rajulu, mutum namiji ya rinka ciyar da ahlahu, iyalinsa, kama yut'imu nafsa, kamar da yake ɗiba da hannunsa yake sawa a bakinsa yake ci, haka yake ɗiba da hannunsa yana miƙa matarsa tana ci, yana shagwaba ta mala, yana faɗa mata kalmomi na soyayya, kalmomi na ƙauna, kalmomi na shagwaba. Da Allah ba haka kake ba yaranka ba? Yaranka kana ya haƙuri, yana kuka, yana ba zai ci ba, kana a'a karɓi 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 karɓi, an gane? To ita ma ka ake so ka ringa ciyar da ita, kana shagwaba ta. Sabon annaba ga suke wa matansu, sun kwaikwaya daga sayyidina Rasulullahi ne, uban gidan mu annabi sallallahu alaihi wasallam. Yau gidajen Hausawa ba ma yin wannan. Ka gane? Kai ma a daren nan kana koma yanzu sai ka fara, wayyo Allah zai farin ciki wallahi, cewa yau ka ji karatun, yanzu ka ji karatun, kai yau ina ganin sabon abu mai gida ban taba gani ba. Ce yanzu muka ji shi, annabi yana yi, yanzu muka ji shi, kin ji bai wa Allah nan, ani ban san da wannan sunna ba mala, ai da kullum ne zan ringa baki abinci, an gane ko? Tawo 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 ƴan leleta, ko ba eh tawo tawo shalele. Ayya mala, sai ka ji ta yi farin ciki. Allah duk wahalhalun da sha da ranar nan sai ka ji sun fita, sai ta ji wani nishaɗi, ka gane ko? Ta rinka jin wani nishaɗi da farin ciki. Shi kuma shigar da wannan farin cikin min afdalil a'mali ma ji annabi, ko ba ka annabi ya ce ba? Min afdalil a'mali, annabi ya ce yana daga fiyayyin ayyuka a wajen Allah idkhalus surur ala almu'mini, shigar da farin ciki ga mumini. Matarka ba mumina bace? Ita tafi cancanta da ka shigar mata da farin ciki ma ga dukkan wani a kusa da kai da za ka shigar mata da farin ciki ba matarka. Idkhalus sururi ala almu'mini, haka annabi ya ce, shigar da farin ciki ga matarka, an gane? To yanzu zaka tafi yanzu dan kukuta, an gane ko? Dan ainihin takura, ka sai dan tsiran 1000 2000 a tafi da shi a daren nan yau.
Ka gane? Kawai ta gana mama kake dan ciyar da ita. Malam, ya ka gani an kwana biyu a ci nama ba? Dan Allah ya kaga farin ciki yadda aka kwana biyu malam baki yana kaikayi ko? An gane? A ce dan naman nan malam kake dan sa mata, yau sunnan nan da nama zan fara. Dan Allah ya ka gani, ka ɗau nama kawai kana sa mata a baki, kai wayo Allah. Jama'a, ku rinka kamantawa, Allah ka datar da mu. Fa id'amu zawjati bil yadi, malam ya ce ciyar da matarka da hannu, huwa fi'lun sagirun, wannan dan kankanin aiki ne, amma fa fi nazar kathirina, a idan mafi yawan mutane malam, amma lakinnahu kabirun, sai dai babba ne mai lada babba, fi mizanil mawaddati, amma wani soyayya. Wallahi ku ne ba ku sani ba, da shi wannan sanar da mu. A mizanin so, a mizanin ƙauna, wallahi malam yana da girma, malam yana ƙara narkar da ƙauna da soyayya a kanka. Wa qad qala sallallahu alaihi wa sallam, hakika annabi sallallahu alaihi wa sallama ya faɗa ya ce hatta luqmatu, halloma, taj'aluha, da zaka sanya ta, fi fi imra'atika, a bakin matarka, ai famiha, fi fi, an gane? Fi ta farko harfi jarrin ce, amma fi ta biyu ana nufin bakin matarka, saboda an samu riya. Daman idan ka cire mimi, haisu minhu mimu bana, daman idan famu aka cire man mimin, to yana zuwa a matsayin asma'ul khamsa, yana li'irabi irin li'irabul khamsa allazi yurfa'u bil wawi ko wa me wa yunsabu bil alifi wa me wa yujarru bil ya'i warfa bi wawin ko wa bi yajrur ko wansibi ko ma min al asma asif ko shine ma min al asma asif min zaka zu min zaka me abun akhun hamun kazaka wa hanu wannan kasu fi wannan kasu fi me fi me shi kuma menene yake cewa ne a hasanu wannan kasu fi haza, an gane? A hasanu suna daga cikin asma'ul hamsa, sai saka da an ce fi fi fi. To amma da sharadi in ka cire mimi, idan ya zo da miminsa baya ɗaukar li'irabin can na aiman rufa'a da wau, aiman nasaba da alif, aiman jarra da ya. Wa abuna shaykhun, ka gane? Shaykhun me? Kabirun ko? Kaga abuna, kaga nan ainihin menene? Mubtada ne, sai yasa aka min rufa'a da wau. Wa abuna shaykhun kabirun, ka gani? Inna abana yad'uka liyajziyaka, inna abana, kaga alif kenan. Ina fata an gane ko? Izhab me izhab me bi ahika ko bi abika, ka gane ko? Zahabtu ila abika ko nazartu ila abika, kaga ya kenan. Dan Allah ana ganewa? To Allah ya samu dace. Sai saka dana an ce pp, ana gane karatun? Hadhihi sunna, malai ce kaga wannan sunna da ka ringa ɗauka abinci kana miƙa wa matarka a baki. Taj'al al-ma'idata zawjiyya, tana sanya ma'ida kullun idan an zo cin abinci, tebur, faranti, plate na cin abincin matarka, na ainihin wato gidan aure, gidan matarka zai iya zama maidanan kullun teburin cin abincinku sai ya zama wani fage ne, wani guri ne lil ajrin, na samun lada. Bayan ladan ma wal mawaddatin, da soyayya ma'an a tare. Al'amman da musulunci yake nuna mana haka. Sai ya zama malam kullum inda za ku ci abinci sai ya zama guri ne na samun lada. Duk sanda kuka zauna a dining table ɗinku da za ku ci abinci, sai ya zama a musulunci na gaya mana wannan guri ne na samun lada, guri ne na ƙarin soyayya da ƙauna. Domin gashi za ka dawo abinci kana miƙa mata, ita ma wataƙila tana miƙa ma, kuna dariya kuna soyayya malam. An gane? Kai wallahi kin yi abinci. An gane? Kai wance kaza, kana gaya mata kalmomi na ƙauna da soyayya masu girɗi masu daɗi. Haka aka gaya mana. Ana gane karatun da kyau? Ya ce fazzauju, a nan mai gida ya ta saboda ajara, kun ga zai rinka neman lada, wa ya zara'u kuma zai rinka shukawa fi kalbi zaujatihi, a zuciyar matarsa. Me zai rinka shukawa? Alhubba wal imtinana, yana shuka soyayya, an gane, da kuma me, da ainihin wato samun yabansa da za ta rinka yi, ya rinka ainihin dasa soyayya, an gane, da ƙaunarsa da ainihin biyayya da zai rinka samu a cikin zuciyarta. Wa hiya aidan, har yau kuma Min at-tarbiyatin nabawiyya, koyarwa ce ta annabi. Har yau mutum ya samu koyarwa ta annabi a wajen nan. Wace ce koyarwar? Ala anna azzawaja, wace irin koyarwa ce? Annabi yana nuna mana a kullun shi aure laisa mujarrada aqdin madiyyin, ba wai kawai zunzurutun kullawa bace kawai ta duniya, ba harka ce ta duniya kawai ba. Ba so ake a ce aure ya zama kawai madi, duk abin da aka ce ma madi, ba wai ba ana yin aure ba ne kawai jin daɗin duniya. A'a, bal huwa misaqun galizun, wani alƙawari ne mai kauri shi aure. Haka musulunci yake koya mana. Yu'ashu bil mawadda, ana son aure a rinka rayuwa da ƙauna war rahama da tausayi fi kulli tafasilil hayati, a duk wani nau'i nau'i na rayuwa. Shi aure haka musulunci yake koya mana. Kada mu daura aure kawai madiya ne, kawai abu ne da yake da alaka da duniya kawai. Ana son a rinka lankaya shi da alaka da lahira. Abu ne da yake nuna tausayi da jin kai da kuma kullum an gane tare za ka rinka amfanuwa da duniya ka kuma da lahirarka. Ina fata an gane. Allah ya ƙara datar da mu. Ashurbu, ga wata sunnar malam nan ya gama ma da sunnar da aka koya wa mai gida da ka koya daga wajen annabi, ɗibar abinci da hannu ka rinka miƙa wa matarka a bakinka. To ga kuma wata sunna ta biyu, ashurbu, shan wani abu ko shan koma menene, min mawdi'i shurbi zawjati, daga daidai gurin da matarka ta sha, kai ma ka ɗauka ka sha, ikraman, don girmamawa ga matarka, wa mawaddatan, don ƙauna. Matarka ta ɗau ta zuba wani lemo a kofi ta sha, sai ka kama kai ma daidai inda ta sha ɗin, daidai inda ta sa bakinta ta sha, kai ma ka sa bakinka daidai wajen ka sha. Wannan kaya haka ne ikraman, don girmamawa ga matarka, wa mawaddatan, akwai soyayya, domin ka nuna ba ƙyanƙyami ko akwai ƙara soyayya. Barka ji malam, yana ƙara soyayya sosai. Malam ya ce min da ƙa'iƙi rahmatin nabi, yana daga waɗansu wato siraran waɗansu abubuwa da ba mu sani ba, ɓoyayyu na ƙaunar annabi, na tausayin annabi bi alihi da ahalinsa, wanda yanzu muke ƙwaƙulo su ake sani. Da ƙa'iƙi ne malam, dan shi annabi malam tausayinsa ya bayyana ɓolo-ɓolo, manya-manya duk sun bayyana, amma wataƙila irin wannan ɗan siririn wanda baka san shi ba zai bayyana, yana bayyana hatta ga iyalinsa. Bi alihi, wato annabi irin ƙaunar da yake nuna wa iyalansa, malam ita ake ƙoƙarin ƙwaƙulo mana irin waɗanda ba mu sani ba. Yace annahu kana yusharikuhum, ka san tausayin shine annabi yana tarayya da iyalinsa, an gane, a daƙa lahazatin, a mafi sirantar lokaci, mafi ƙanƙantar lokaci, duk ƙanƙanin lokaci da kake tunanin a wannan ƙanƙanin lokacin annabi ba shi da damar da zai tausaya iyalansa, annabi yana yi, yana musharaka da su a mafi ƙanƙantar lokaci don ya taimaka musu. Annabi yana yi. Kai hatta fi ɗa'am wa sharabi, hatta a wajen abinci da abin sha annabi yana tausaya wa iyalansa. Wa hadha, ya ce wannan fihi izharul qurbi, yana nuna mana, yana bayyana mana kusanci wal mawaddatin da soyayya ne. A ce har a wajen abinci da shan ruwa sai ka nuna tausayi ga iyalinka, sai ka girmama iyalinka, sai ka karrama matarka. Wa ƙasar lahawajibi bainaz zawjaini, yana tafiyar da me, an gane ko, yana tafiyar da, an gane, abin da irin ainihin da zai kawo wani tannaki, duk wani abu da zai kawo tannaki na soyayya malam yana karya shi. Ha, shine hawajiz, jami'i ne na hajizu. Hawajizul me bainaz zawjaini, duk wani abu na tannaki da yake haifarwa tsakanin soyayya. In kana ba mata abinci, kana ba ta ruwa tana sha, inda ta sha ka ɗauka ka sha, wala yana tafiyar da wannan tannakin. Wa qad qala Allah ta'ala, ai da man Allah madaukakin sarki ya ce hunna libasul lakum, ai mata sutura ne gare ku, tufafi ne gare ku, wa antum kuma libasul lahunna, kuma ina fata an gane riguna ne, sutura ne a wajen mata. Wal libasu, shi kuma tufafi, aqrabu shay'in ila al jasadi, shine mafi kusancin mutum a jiki. A jikinka duk duniya ba wani abu da ya fi kusa da kai sama da tufafinka. An gane? Yanzu kowa riga sana'a riƙe take da shi. Akwai wani mutum da yake riƙe da kai? Ko matarka yanzu ka bata a gida, ba ita kake yawo ba, amma tufafinka da shi kake yawo. Sai Allah ya yi tashbihi, Kalli inda Allah ya tashbihi baligi mala na balaga da ya ce matanku sutura ne gare ku, kuma sutura ne ga matanku, tufafi ne matanku gare ku, kuma tufafi ne ga matanku. Kusanci ake nufi malam. Yanzu suturar nan taka da Allah wani irin rufa ma asiri ne ba ta yi ba, kare ma zafi da sanyi ko da ɗari da kaskantuwa da wulakantuwa, me ba ta yi ma suturar da kasa a jikinka? Ashe a nan wallibasu aka ce aqrabu shay'in ila aljasadi, to wa musharakatuha, tarayya da matarka fil ina'in a wajen ƙwarya, awil ka'asi ko kofi. Amma an ce ka'asu idan da wani abu a ciki, in ji Larabawa. Idan an ce ina'u to babu komai a ciki. Shine bambanci tsakanin al'ina'u wal ka'asu. Kaga tarayya da matarka walau a ruwan sha da za ku sha, ya ba su risalata mahabbatin, yana motsar mata, yana aika mata da wata saƙo ne na soyayya. Ta ƙulu da kullum kai kake faɗar wannan saƙon na soyayya bila kalimatin, malam ba magana, ba magana. Ka san saƙon lokacin da kake ba matarka ruwa take sha, lokacin da kake miƙa mata abinci take sha, ka san saƙon da kake gaya mata ba sai ka faɗa da bakinka ba, bakinka ba. Ana ushari kuki, ana ushari kuki hayati kullaha, ana ushari kuki hayati kullaha. Abinda kake gaya matarka kenan. An gane? Kin gani ɗin nan yake masoyiyata? An gane? Ina tarayya da ke a rayuwata baki da komai a rayuwata sai mun yi sharing da ke, komai a rayuwata sai ne tarayya da ke. An gane? Haka ke faɗa mata lokacin da kake miƙa mata ruwa tana sha, lokacin da kake ba ta abinci take sha, haka ke gaya mata ba sai ka faɗa da baki ba. Wa fihi, a wannan hadisi malam ya ce tawadu'un nabiyyi, mun ga kaskantuwar annabi, yadda annabi yake da kaskantar da kai. Iz domin me? Iz lam yakun yara fi zalika naqasan, annabi bai taba ganin haka tawaya ba ne dan ya mika wa matarsa abinci. Kai da kake ganin ya tare yana ne, kaji dan Allah da kiki, ko ba haka ba ne? Kai ka faɗi wannan maganar, annabi bai ga tawaya ba ne, kuma annabi bai ga za ta rena shi ba, kuma ba su taɓa rena shi ba, kuma wallahi ba taɓa rena ka ba. Kai ma kai ne kawai kake ɗauka a ranka, kake ganin wai tawaya ne wannan, ya kaskantar da kai ne wannan, tawaya ne. Hir ka ƙara bare. Bal huwa tamamul ishra, cikakken ƙauna ce, cikakken zamantakewa ne. An gane? Ba tawaya ba ce wallahi. Wannan shi yake nuna cikakkiyar zamantakewa na gardi da daɗi. Wa hadha al-fi'lu, wannan aiki na ka ba wa matarka ruwa ko ka ba wa matarka abinci, yushi'u difi'a, yana yada samun kwanciyar hankali ne fil alaqa, a alaƙa ta zamantakewa aure. Addifi'a ana nufin ɗimi, shi ake nufi addifi'a da Larabci. An gane ko? Amma na aina fasara ma da kwanciyar hankali. Ana gane da kyau ko? In ka lura ne ma fasara mai yanci ne. Ka rinka nazari, dan wani zai ce a malam bai fasara daidai ba. A'a, ba haka ba ne. Na fasara garau malam, saboda yanzu idan kana jin sanyi ana sa ma dan garwashi, kana samun nutsuwa ko baka samun nutsuwa? Eh, saboda haka shi dumi me yake kawowa? Shi dumi me yake kawowa? Nutsuwa ko? Saboda kar ka fasara da cewa yana haifar da wato jin dumi. A'a, ana nufin yana haifar da nutsuwa a alaka. Alaƙar zamantakewa auren ku za ta haifar da nutsuwa ne. Wa yuzilul futura, kaga hakan yana tafiyar da gajiya, alfutur gajiya. Wa yu'idu lizawjati, yana dawo wa matarka shu'ur al'unsi, wato wani ji, an gane ko, na samun ɗebe kewa bi qurbi zawjiha, da mijinta yana kusa da ita. Malam takan ji wani nishaɗi. Malam ka san mafi yawan mata sun fi sanin soyayya. Ku ne maza kawai ga kunin gangwar gwangwan, ku duk ba ku san soyayya ba. Mace tana da jin soyayya wallahi. Wannan nan abin da kake yi sai ta rinka jin kai, sai ta rinka jin wani nishaɗi, ta rinka jin mai gidanta fa kai, tana samun ɗebe kewa da nutsuwa da mai gidanta. Wannan abin da yake haifarwa ɗan wannan abin kawai da kai mata. Ana Aisha ta malam zai ɗauko ma gidan annabi, ya tafi gidan annabi. Eh, dan shine abin koyin mu. An karbo daga sayyida Aisha radiyallahu anha qalat, tace kuntu ashrabu, na kasance ina shan wani abu na ruwan sha.
Wa ana ha'idun, ina mai haila fa, zan ɗau wani abu in sha, ruwa, nono misali, duk wani abun sha. Summa unawiluhu nabiyya, sannan sai in miƙa wa annabi sallallahu alaihi wa sallam, fa yada'u fahu, sai in ga annabi ya ɗora bakinsa ala mawdi'i fiya, a daidai gurin da bakina na sa bakina. Shine mahallin karatun fa. Ba ka ringa nazari, kaga yanzu muna wannan nazarin kawai da mata ka ta miƙo abin ya ga daga kawai na ka duba baki ka sha a gabanta, ka ce ina ne nake ka sa baki ne, kama faɗa dan ta gane ina ne daidai ne ka sa, ka juya, ka juya, ka juyo daidai labbanta, daidai ne ta sa, kai ma ka sa, ka tsotsa, ka sha ruwan. Ta ce haka annabi yake yi. Ya Allah, jama'a ku ji. Ta ce fa ya sharabu, sai annabin ga ya sha. Wa ata'arraqu al'araqa, an gane, wa ata'arraqu al'araqa, ta ce ina tsotse kashi, shine ata'arraqu tsotsewa, al'araqu din shine kashi, ina tsotse kashi, kaji fa babu komai, ba mamora, ba nama, wa ana ha'idun, kuma ina haila fa. Ta ce summa unawiluhu nabiyya, sannan miƙa wa annabi kashin, maimakon annabi ya yarda da kashin nan, fa ya zau fahu, sai annabi ya dora bakinsa ala mawdi'i fiyya, a daidai inda na sa baki, shi ma ya gaigaya, shi ma ya tsatsotsa, ya tsatsotsa, ya tsotse. Da Allah wannan yana ƙara ƙauna, yana ƙara mai yarda da aminci da amincewa malam. Da Allah ku ji abin da annabi gidan Allah muna yi. A yi dai ka gangami a zubar, a zubar. Kuma ita za ka ta ɗauke ƙashin da ka ci, tana tsotsewa. Ita kai ma, ita ma haka za ka ji daɗi a ranka, ba ƙyanƙyami. Yadda kai ita ma haka za ka ta nema. Haza malam ya ce wannan abu da annabi yake yi ya hamilu ma'anil ihtirami, yana fassara mana ne, yana nannage da ma'anoni na girmamawa wal mawaddatin da ƙauna. Wallahi duk inda kai wa mace haka, yana nuna mata me akwai girmama ta da kake yi, akwai kuma ƙauna. Don baka ƙauna, ƙyanƙyamin bakin mutum kake, ba za ka iya ba wallahi. Sai yasa yanzu da za ka ga wani mutum ta sha ruwa ɗin yana zazzagayawa, ya kafa baki inda ta sa, ai ya kamata tumar haƙoransa su zubo, ko ba ga ne? Allah, inda kana da kishi, matarka ta sha ruwa ta ajiye, sai ga wani wanda ba mijinta ba, ba dan uwanta ba, ba ma babanta ba, ko dan uwanta, ko dan uwanta ne, ka ji wani abu, kaga yana zagayawa, yana zagayawa, ya tsoho ma bakinsa inda ta sa. An gane me ya kamata ka yi? Fasamar baki, haƙorinsa su zubo. Allah, shi ne nau'in kishi. Kuma me dalili? Me haka kuma? Me haka? Dole ka ja burki ka ce me haka, ko ba haka ba ne? Allah ya tsare. Kaga alama ce ta ƙauna ai. Malam ya ce wa ibdalun, abin nan da annabi yayi ya lalata ma kana alaihi ahlul jahiliya, abin da mutanen jahiliya suke kai tunda min at-tamfiri min al-ha'iti, suna da wata mugunyar ɗabi'a a zamanin jahiliya, ƙyanƙyamin mai haila, gujin mai haila. Duk mace da ke haila, wannan ɗabi'a ce ta jahiliya. Da ta fara haila an daina kula ta, ko in ta taba ka za ka ɗau cuta, in ta taba ka za ka ɗau ƙazanta. Kulle ta wasu ma suke a ɗaki sai ta gama, a ringa ɗan miƙa mata abinci, wai dan ka ta taɓa hannunka, ba a ciyayya da ita sai ta gama haila tsaf, sannan za a kulle. Wasu kuma da an ganta za a tashi a matsa. To annabi ya rugurguza wannan da yayi, ya lalata wannan ɗabi'ar, domin ta ce ina haila ma, an gane, kuma ya tsoma bakinsa inda na tsoma baki. Kaga ai ba kazanta, da tana da kazanta annabi ya yi. Malam, da suke ainihin wato waccan ɗabi'a da suka ɗauka suka ƙirƙire ta suke yi, annabi ya ɓata ta. Kama fihi ta'limun, kama yadda a wannan hadisi malam, a wannan ainihin ɗabi'a da annabi yake yi da iyalansa akwai koyarwa lirrijali, ga mazajen aure. Wace ɗabi'a ce, wace koyarwa ce? Allah yamna'ahum la haya'ul jahili, kada kunya irin ta jahiliya. Ka ji ashe dakikanci ne wannan, kunya ce irin ta jahiliya, jahilci ne ka wuta. An gane, min izhari mahabbatihim, kada wannan kunyar ta hana su bayyanar da soyayya li zawjatihim, ga matayensu, amama ahlihinna, a gaban iyalansu, wa ahlihi, iyalan gidanta, danginta, an gane, da me, da danginka. Jahiliya ne, kaji su a jahiliya wai mutum sai ringa jan nauyi Ya ringa jin wata kunya ta banza, wai baya son ya bayyanar da yana ƙaunar matarsa a gaban danginsa ko a gaban danginta. Annabi ya rubuta wannan. A gaban danginka, a gaban danginta, idan ta kama ka nuna kana ƙaunarta. Shine irin wannan abun. Ta sha ka ce ina ne inda ka sake ma bakinki a gaban iyalinka, a gaban matanka, a gaban jama'a, kai ma ka tsoma. Wa fihi, a wannan hadisi malam, wannan ainihin kwaikwayo da muke na annabi, akwai ta'asisul liqa'idati qa'idatin, akwai kafa wata ƙa'ida. Wacce ce ƙa'idar? Gata: anna izharal mawaddati, ku ji da kyau ya bayan Allah, bayyanar da ƙauna bil fi'ilin a aikace, abalagu min alqawli, ta fi bayyanar da soyayya a maganance. A ga soyayya ka aikace take bayyanawa ga iyalinka. Shine irin wannan abu a aikace, ka ɗau abu inda ta ci ka ɗau ka ci. A aikace ta tsotse ka shi ka ɗauka kai ma ka tsotse. An gane abin da ta sha ka sha, ta gama cinye cingan ka ce ni ma ɗan motsa min shi, ɗan matsa min shi a baki na, ta soka ma shi a baki malam, ka ci gaba da tattaunawa. Ya bi wallahi wannan ya fi bayyanar da soyayya. Ai a aikace kake bayyanar da ƙaunar, ta fi bayyanar da ƙauna malam a maganance. Ai taune taunen cingan in ba ana yi malam, duk ƙauna ce, duk soyayya ce. Jahiliya ce annabi ya ruguza ta, ya kore ta. Fazzawjal aqilu, malam ya ce miji mai hankali, la yastankifu, baya kyankyami, baya kyankyami an shurbi ma sharibat zawjatuhu, daga shan abin da matarsa ta sha. Ba ma kyankyami ba, ai wani inda ta sha ba zai sha ba. A'a, ka lalubi daidai inda ta tsoma baki kai ma ka sa. Awil akali, mutum mai hankali baya kyankyamin cin, an gane, cin wani abu min mawdi'i akaliha, daga inda ta tsoma baki ta ci. Mai hankali baya wannan kyankyamin. Duk miji mai hankali baya wannan kyankyamin. Kai bal yarahu qurban, duk miji mai hankali yana ganin haka yana ƙara kusanci, yana ganin me yake kawo haka kusanci. Wa mu'anasatan, yana kawo shakuwa, shine mu'anasatan. Wa hadha al-fi'l as-saghir, malam ya ce wannan dan kankanin aiki, dan kankanin aiki ne, yu'idu ish'ala dif'il alaqati, yana dawo da kunna, an gane, wato dumin nan na alaka, shine kwanciyar hankali na alaka, yana dawo da shi malam. Kai walau ba da dulul ishra, ko da kun daɗe da zaman ku, yanzu a yau in ka je ka fara jarrabawa, a gobe ka fara jarrabawa, wallahi sai ka ga rayuwar aurenka ta canja fiye da dada. Ko kun yi shekara 10 ko kun yi shekara 20, yanzu yanzu nan sai ka ga malam alaka mai kyau, an gane, soyayya mai kyau ta ƙara tasowa. Malam za ka ga wani irin murmushi da wani irin gyaran miyar abincin ka da yake ƙare ma wallahi, wanda da an ba abincin ka duk jagwalgwalo. Allah ya ga ƙara kula da kai. Malam yake cewa min da ƙa'iki husnul ishara, yana daga sirantar wato kyan zamantakewa da iyali, an yi sharikar rajulu, mutum ya rinka tarayya da zaujatahu, matarsa, fi da amiha, a wajen cin abincinta, wa sharabiha, da abin da ta sha. Duk abin da ta ci ka ci, duk abin da ta sha ka sha. An gane, inda hali ma ce ne ainihin matso min na bakin ki, zurara min a bakina. Ba shi ne ƙarshe ba mala, na bakin nata za ta zuraro man shi a bakinta. Malami imala bal malam ya ce kai ba ma haka ake nufi ba, wai sharaba min nafsil mawdu'i, ka sha daga daidai gurin da ta sha, allazi sharibat, wanda ta sha, minhu, daga wannan gurin, li yush'iraha, dan ka rinka jiyar da ita, dan ka rinka nuna mata bil qurbi wal unsi, cewa fa kai kusancinka da kai da ita ba ya kai ɗaya bai kewa fa da kai da ita ya kai, shakuwa fa da kai da ita ya kai. Ka rinka nuna mata haka, dan ka nuna mata haka. Wa qad kana hadha, kuma hakan min fi'lihi, yana daga aikin annabi, aiki ne na annabi, haka annabi yana yi ma'a ummahatil mu'minina, yana yi tare da matayensa iyayen mu'minai. Mu duk iyayenmu ne, duk matan annabi mu iyayenmu ne. Kai hatta fi hali haidhihinna, har ma a lokacin da suke al'ada. Ba shi ne lokacin da ake ganin tana zubar da kazanta ba, ita ma ta zama kazama kamar yadda waɗancan jahilan suka ɗauka. Liyadullal ummata, Dan ya nuna wa al'umma ne annal mahabbata sadiqata, kun ga soyayya ta gaske, soyayya yar gaske, la tanqusu hal ahwalul aridatu, duk wani hali da yake bujurowa baya rage ta wallahi. In dai soyayya ta gaskiya ce, to ba wani yanayi da zai bujuro na daban da zai tafiyar da ita. Dan yau ta fara haila, kaddara ma haila ɗin nan ƙazanta ce wacce an ka taɓa jikinta za ka goga, ya kamata ka guje ta ba. To ina maza da dama yanzu da suke gudun matansu lokacin da aka ce yau sun fara rashin lafiya? Ina mata da dama butulu masu butulci wanda suke gudun mazajensu yayin da suka fara rashin lafiya ko yayin da suka shiga wani yanayi? Akwai nau'i na ba soyayya ce ta gaskiya ba. Domin me aka ce annal mahabbata sadiqata, soyayya ta gaske, la tanqusuha al ahwal al aridatu, shine gaskiya. Duk wani yanayi da ya bujuro a rayuwa baya tauye ta, in dai soyayya ta gaskiya ce. An gane, duk yanayin matarka, da a inda ta tsinci kanta, da yanayin mijinki, da a inda ya canza, yanayi ya zo ya canza ya canza, ke ba za ki canza ba saboda soyayya ta gaskiya ce. Kai ma ba za ka canza ba saboda soyayya ta gaskiya ce. In kuka lura, wannan karatun haka yake nuna mana yi. Dan yau tana haila shikenan, sanda ba ta haila ne zan tsotsi bakinta, sanda ba ta haila ne zan rungume ta, sanda ba ta haila ne zan tsotsi inda ta tsotsa na abinci, zan sa bakina inda ta sa, a yayin da take haila ma zan sa, daman can na yi. Shine abin da ake nufi. Da Allah ana ganewa. Malam ya ce domin ƙala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce wa min ayatihi, yana daga ayoyinsa na alkauniya, an khalaqa lakum min anfusikum azwajan, da ya halatta muku matayenku daga kawukanku. Ai daga jikin Annabi Adam aka halicci matarsa. Litaskunu ilaiha, dan ku rinka samu nutsuwa ne da iyalanku, dan ku samu nutsuwa ne da matayenku, kuma matayen dan ku samu nutsuwa ne da mazajenku. Dan nan azwaja, azwajan yana ɗaukar mijin aure, yana ɗaukar mata aure. Waja'ala bainakum mawaddatan wa rahmatan, Allah ya ce ya sanya ƙauna da tausayi tsakaninku. Shi aure soyayya ce ta gaskiya, ƙauna ce ta gaskiya, tausayi ne. Soyayya ba tausayi babu ita, tausayi ba soyayya babu. Dan ka ce wallahi tausayinki nake, to ba ƙauna, kawai tausayin ne kawai. Ita ma zai yi wa tausayin ne ba ƙauna, to kuma auren baya dorewa, biyun ake haɗawa. Hadha fi'lu, malam ya ce wannan aiki ya garisu fi nafsi zawjati ad-dumaninata, kun ji ko, yana dasa nutsuwa a zuciyar matarka. Irin wannan aiki malam da annabi yayi kuma ya koya mana, ya nuna mana mu rinka yi, ya ku mazajen aure ku rinka yi, yana sa nutsuwa ne a zuciyar matarka. Waya ƙasar hawajizal kulfati, yana tafiyar da duk wani tannaki na ainihin kallafawa rayuwa. Kaga wahalin rayuwa ɗin nan, wallahi duk talaucin da kake fama da shi, duk mutumin da yake kamanta irin wannan abubuwan da annabi ya nuna, Allah ba za ta gudu ba, kuma wallahi ba za ta damu da wannan talaucin ba. Ai ta mamaki yadda ta liƙe maka, kyakkyawar mu'amala ce mala. An gane inda take ta tunanin za ta samu nutsuwa, saboda ta san ba inda za ta je ta samu wannan kyakkyawan mu'amala duk arzikin ka kuma sai ga mace daram da kauta zauna a gidanka. Shine wa yaksiru, yana kakkarya hawajizal kulfati, duk wani tannaki da yake haifar da wahalhalun rayuwa. Wa yu'akkidu laha, yana sa mata ƙarfi, yana ƙarfafarta ne, anna makanata, yana ƙarfafarta da cewa fa matsayinta a wajen mai gidanta sabitatun, tabbataccen matsayi take da shi, fi kulli halin, a kowane hali. Irin wannan matar da kake gwada mata irin wannan, wallahi duk matar da za ta auro ma ba ta gigita ba, saboda tana da nutsuwa a kanka. Amma ba ta samu wannan ba, kuma kana son ka auro wata, gaskiya yasa ake ta rigima ba, saboda ta san ita ba ta da suka da kai. Ita ɗin nan ba ta ga wani alamun karramawa da girmamawa, yaya an kawo wata? Tana tunanin wacce za ta zo watakila zuciyarka tafi karkata zuwa gare ta, ka fi tausaya mata. Ita kuma daman ba ta ga alamun tausayin da ƙaunar daga wajenka ba. Allah wannan ma yana haifar da rigima, ba ta samu nutsuwa da kai ba. Amma Allah ta samu wancan tabbacin, tana ganin kowace ta zo ba za ta fi ta matsayi ba, ba za ta fi ta daraja ba. Kowace mace da kimanta take zaune a gidan mijinta. Haka wani da ya je ya ce wancan ina son zan aure ki, amma ki sani ina da mace. Ta ce kar ka damu, kowace mace da kimanta take zaune a gidan mijinta. Shine gaskiya.
Ba tashin hankali. Wa huwa darsun, ya ce wannan wani darasi ne annabi yake koyawa lil azwajin, ga ma'aurata. Fi me? Fi izharil mawaddati, wajen mu ringa bayyanar da ƙauna, ya ku bayin Allah, ya ku ainihin mazaje, bil af'alil basida, da aiki ɗan ƙanƙani, aiki ɗan ƙanƙani zaka ringa bayyanar da ƙauna da soyayya ga matarka. Allati tabaqa zikraha, wanda wannan ɗan aikin ƙanƙani, wallahi har ka je ka fita, in ka fita ofis ko ka fita kasuwa, har ka je ka dawo tana tuna wannan abin da ka yi. A azamu, wallahi shine mafi girma a wajenta, min alhadaya alkabirati, daga kyaututtuka ɗirka ɗirka. Ɗan wannan kawai abincin da ka nan bata yau da hannunka, an gane, kana fa bata, kana tana ci, kana gaya mata kalmomi na soyayya, kana kamo fuskarta, kana ƙasa mata ainihin kiss. La ilaha illallah Muhammadur rasulullah. Allah da gaske nake ba. Wallahi da safe kuka yi wannan kawai breakfast da safe. Allah har ka je ka dawo tana tunaninka. Wannan abun ba za ta manta ki ba. Sai ga tana haka, tana ta shafa kuncin nan. Ta shafawa. Shine ma'anar wata baka zikira. Wallahi da gaske nake gaya muku. Wannan tuna wannan abun har ta je ta dawo. Kai kaga tana ta murmushi, tana jin daɗi. Yau mai gidanta ya zabga mata kiss wanda bai taɓa yi mata ba mala. Da bai san wannan karatu ba, ashe yau ya zo makarantar annabi. Ba ni ne na koya ma, annabi ne ya koya ma. Wannan batu duk da nake muku, Allah annabi ne ya koya mana. Da Allah ana ganewa? To a nan za mu yi tsayawa lallai. Allah ya sa masa albarka abin da muka karanta, Allah ya datar da mu. Ina ganin mu yi tsaya a nan ko sai mu tashi adamu aibu ta'amiz zawjati min husnil ishra shi ma. Allah ka datar da mu, Allah ka jibinci lamarin mu, Allah ka yafe mana, Allah ka jibinci lamarin mu. Wata inda sai ya ce kankanuwa nake so in mana dangane da kwamacala ɗin siyasa na yanzu da take bayyana. To bai kamata mu 'yan ba ruwanmu da muke gefe guda ka shiga ciki ba. Allah bai kamata ba. Domin wanda ya ci ya ƙoshi, ya yi ƙulƙul, an gane ko ya yi maiƙo. Na je yana cewa irin wannan kwamacala ta siyasa ba shi ba ita. Haka na je na faɗa. An gane? Ya ce wannan shirman, wannan jagwalgwalan, wannan menene, kalmomi ne da suke nuna muzantawa na jagwalgwalo da menene da menene. Ya ce yau ni ba ni ba wannan harkar. Kai, wanda ya ce ƙoshi, ya yi bulbulu, ya yi sharshar, ya rinka cewa a wannan kwamacalar ta siyasa da ake yi yanzu ko aka ɗauko ta, ya ce ni ba ni ba ita. Don Allah mu ne ya cancanta mu faɗi wannan magana ko ba mu ba ne? Wallahi mu ne ya cancanta, da mu ba 'yan siyasa ba, ba ruwanmu da ita. An gane ko? Kawai abin da ya cancanta mu yi da siyar da nake so mana, wallahi ba zan yi dan zai da addu'a. Wallahi al'azim, ya ku talakawan Najeriya da na Kano, ku zage dantse da addu'a, ku zage dantse da koma zuwa ga Allah. Allah ya kawo mana ɗauki. Duk wannan fitintunu Allah ya ije mana su, ya kare mu, ya kare lafiyar mu, ya kare mutuncin mu, ya kare addinin mu, ya kare ƙasar mu, ya kare komai namu. Wannan addu'ar tana da muhimmanci mu lazamce ta, domin wallahi rigima ake akan mushe, wallahi rigima ake akan duniya. An gane wannan? Kada ya baka wani mamaki. Wannan rigima akan duniyan tun tala-tala mun jita, ko ba haka ba ne? Tun tala-tala mun jita, tun tala-tala muna karatun nan. Ina fata an gane. To bai kamata ba kai ka tsoma baki a cikin wannan rigima, ba ruwanka, ƙyale su mu zura ido kawai. An gane? Duk wanda aka kayar daga cikin su, mu za mu yi ihu mai murna, ba abin da ya dame mu dama. An gane? Dan baka shiga ba, ba abin da ya dame ka. Haka ya kamata mu yi, mu ta addu'a Allah ya tsare mu. Allah kakka jarabe mu da wata fitina a garin nan da za ta haifar mana da fitina da bala'i. Ita za mu yi ta roƙon Allah. An gane? Kada rigimarsa akan neman duniya ta jaza mana fitina da bala'i a ƙasa ko a gari. Shine abin da ya kamata mu talaka mu ta yi, mu ta gaya wa Allah. Amma wallahi ba ruwanka ko ɗar, an gane, ko damuwa musƙalar zarra kar ka yi a ciki, ko ba haka ba ne? Wallahi ba abin da ya dame ka. Wannan ba faro ba ne. Ina jin je maka karatun nan a me, a Rawdatul Uqala'i, ko da yake cewa idza qultu hadha sahibun ko qad radituhu, shekara fa dubu, wajen dubu fa yau. Dan mutumin nan ya fi dubu da mutuwa wanda ya littafin nan a wajen malaman sa ya karbo. Yace idza qulta hadha sahibun qad radituhu wa qarrat bihi aynaya Baddaltu akhara, ko ba ka ya ce ba? Baddaltu akhara haka ya ce ba? Eh, ya ce wa zalika anni la usahibu sahiban minan nasi illa khanani wa tagayyara. Ko ba ka ya ce ba? Malami ne fa, malamin shi Ibn Hibbana ne, kaga tun a zamanin sa ba. Yace kai, duk inda naje na samu aboki wanda na amince masa 100%, na ce kai a yau jama'a kai mun san barka, na samu sanyin idaniya a rayuwa, na samu abokin da zai ainihin wato sanyin idaniya, amini, an gane, ba ni da matsala da shi. Baddaltu akhara, ya ce wallahi na canza wani. Ka ji fa, tun ba wancan lokaci ya ce baddaltu akhara, sai na canza wani. Ya ce wa inni ko wa anni wa zalika anni, domin la usahibu sahiban, ya ce ban taɓa yin wani aboki ba minan nasin daga mutane illa hanani, sai ya ha'ince ni, wata gayyara. Ku ji karatun fa, wata gayyara, sai ya canja sheka, sai ya daina da ni. Shekara 1000 fa. Tun a wancan lokacin malamin yake faɗa irin halayen mutanen wannan zamanin, ya kuma yanzu shekara 1000. To kai da kake jin wannan karatun shine wani ba zai dame ka, ko ba haka ba ne? Ballantana akan duniya ce, ba kan lahira ba. Ina fatan an gane, shine kuma za ka tsoma baki a ciki. Eh, Allah ka tsare mu, Allah ka tsare mutuncinmu, ka tsare addininmu, ka tsare rayukanmu. Ubangiji subhanahu wataala, wannan fitina ta taso, Allah kakka jarabu mu mai da ita, Allah kakka jarabe mu da ita, kakka sa ta zama mana fitina. An gane, kamar da ta kan duk da ya jangolo ta, an gane, sa ta bi ta yi a kansu, mu muna gefe, ko ba haka ba ne ko? Allah kai mana maganin duk wani wanda yake son ya cutar da mu a ƙasar nan ko a garin nan namu. Ya Allah kai mana maganin sa, ya Allah kai mana maganin su, ya Allah kai mana maganin su. Addu'ar da za mu ta yi kenan, ya Allah kai mana, ka gafarta mana, ka gafarta wa iyayenmu. Allah ka yarda da mu, Allah ka yarda da mu, Allah ka jibanci lamarin mu, Allah ka gafarta mana, ka gafarta wa iyayenmu, ka gafarta wa matayenmu da yayayenmu. Allah ka jibanci lamarin mu. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. اللهم اغفر لنا وارحمنا واهدنا وعافنا وارزقنا. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد وبارك على محمد وعلى ال محمد كما صليت وباركت على ابراهيم وآل ابراهيم انك حميد مجيد. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد ان لا اله الا انت، نستغفرك ونتوب اليك. بسم الله.